Wataƙila ina zaune da shugaban ƙasa ne gaba, ban sani ba. Wataƙila interview nan zan ka ce, "Ranka ya daɗe, ka ga fa lokacin da ka zo fa kana student ba." Tawakkaltu, Kishin Maza, Ran Gini Ran Zane, Baraka, Madrid ko Manchester, Gidan Maza, Gidan Alƙali, suna nan da yawa.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu mai albarka. Insha Allah a yau za ku gan mu da babban baƙon mu, wato Haruna Talle Mai Fata. Na san da dama dukan ku kowa ya san shi, amma duk da haka a yau za mu tattauna da shi game da babban nasarorin da ya samu a rayuwa da kuma irin shirye-shiryen da suka fi burge shi har da ku masoyansa, da kuma ƙalubalen da ya fuskanta a cikin shirin Kannywood. Ku kasance da mu daga farko har ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko mai sauraro zai so ka gabatar masa da sunanka.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Haruna Talle Mai Fata, Sardaunan Samarin Arewa. Ni kuma ɗaya nake daga cikin jarumai masu fitowa a masana'antar Kannywood, masu nuna fuskar su kenan. Sa'annan ni darakta ne, ina ba da umarni a fina-finai. Sa'annan ni producer ne, ina shiryawa. Sa'annan kuma ni mai ɗaukar nauyi ne. Ina ɗaukar nauyi, ma'ana ina saka kuɗi na in yi da sauransu.
Kamar daga cikin maganarka da ka ce kai darakta ne a cikin masana'antar shirya fina-finai, shin daga wasu kalan fina-finai ne ka taɓa ɗaukan nauyinsu?
To, na ɗauki nauyin fina-finai aƙalla ba a ƙasar ba za su kai guda 50 ko fiye da haka. Irin su Tawakkaltu, Kishin Maza, Ran Gini Ran Zane, Baraka, Madrid ko Manchester, Gidan Maza, Gidan Alƙali, suna nan da yawa. So kuma a kwanan nan kuma wanda yanzu yake kan hanya shine jiya nan na sake fim ɗina mai suna Furuci, sabo da nake talla mai suna Gatana. Kaga daga jin title ɗin aka ce Gatana, kaga Allah kenan. Bayan shi kuma akwai Idan Marainiya, shi ma ina tallan shi, duka kuma fina-finai na ne.
To, a wane irin kalan shahara fina-finanka suke samu a masana'antar Kannywood?
Eh to, ka san shi kasuwanci haka yake, misali wani lokacin kuma akan siya a ci riba, wani lokacin kuma kuɗi ya dawo. Wannan shine ƙashin bayan kasuwanci. A wannan ɓangaren kasuwanci ne. Do in dai babu riba, babu nasara, ba yadda za a yi ka ga muna yi shekara 20 da zuwa yau muna abu ɗaya, muna ba da umarni, muna tsarawa, muna ɗaukan nauyi, muna nuna fuskar mu. So nasaro riba dai ana samu, alhamdulillah, shi yasa ake nan, da babu riba da mun daina.